Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jaye.
Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Siyasar Mu a Yau. Shi ne ke zuwa muku kai tsaye ta wannan kafa ta gidan talabijin ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a koda yaushe kan yi ƙoƙarin wato gabatar muku da shiri akan abin da ya shafi wato siyasa tsantsa, siyasan da ya shafi wato nan gida Najeriya, wanda kuma wasu lokutan mukan leƙa sassan duniya domin mu kawo muku wato wasu muhimman al'amuran a wato da ya shafi a wato siyasa, ko kuma wato gayyato masana domin tattauna da su akan al'amuran da ya shafi wato wannan ƙasa tamu. Wanda kuma cikin ikon Allah a daidai wannan lokaci wato muna tare da wato wani matashin ɗan siyasa, sannan kuma a wato ɗan gwagwarmaya. Wanda kuma idan lokaci ya yi, wato idan muka je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu gabatar da shi, sannan muna sa ran za mu kalli wato rawan da matasa suke takawa wato a kujerun siyasa wato wannan ƙasa. Sunana Yusuf Shehu Lukoro, wanda a yau ni ne zan jagoranci shirin, amma ku dakace mu kafin shirin namu ya ci gaba. Muna dawowa. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda suna gabata a ɗakin wato gabatar da shirye-shiryen mu na Siyasar Mu a Yau, wato mun amshi bakuncin wato wani a matashin ɗan siyasa wato a Najeriya. Wannan ko ba kowa ba ne illa sai Comrade Buhari Alhassan Kakumi. Comrade, muna maka barka da zuwa.
Yauwa, barkan ku dai 'yan kallo.
Da fatan ka iso lafiya.
Alhamdulillah.
A duba da cewar a wato kasancewar ka matashi, kuma duk lokacin da ake maganin al'umma wato an fi ba da misali wato akan abin da ya shafi a matasa. Wato an yi zaɓen shekara ta 2023, an kalli yadda wato 'yan uwanka matasa suka safi wato a madafun iko, wanda ana kallon cewar akwai misalai da yawa wanda ake kallon cewar lalle waɗannan matasan da aka zaɓa, wasu ana musu kyakkyawan zaton cewar Wato an ajiye gurbi a inda ya dace, wasu kuma ana kallon kamar wato sun koma a 'yan amshin shata. Shin har gobe ana kallon cewa matasa su ne a wato jigajigan al'umma ko kuma jikokin al'umma, amma kuma har yanzu akwai kujerun da yake ana kallon dattawa ne a kai. Shin kana ganin wannan ƙasa tamu Najeriya tabbas za a wayi gari wani matashi ya same ta, kana ganin za a samu canji, ko kana kallon dole dai dattawan nan abin da suke so shine zai gudana wannan ƙasa?
Da farko dai wannan tambaya ce mai kyau. Gaskiya ni a irin ra'ayina da kuma abin da na gani na kuma fahimta tun daga lokacin da aka zaɓi matasan gwamnoni a wannan ƙasa tamu, akwai ɓangarori da yawa da aka samu ci gaba. Misali zan iya buga maka misali da abin da yake faruwa a jihar Katsina. A ta wata fuskar in ka kalli siyasar jihar Katsina za ka ga cewa akwai ƙwarewa a cikinta ta wata fuskar, duk da dai ka san ko da mutum matashi ne in aka ce yau gashi an ba shi madafin iko ya riƙe, dole akwai kurakuran da za a iya samu waɗanda suke buƙatar gyara. Amma ni a yadda nake kallon abin gaskiya, ba dole ko kuma ba iya gwamnoni kaɗai ya kamata a ce sun kasance matasa ba. Saboda ai in ka kalli abin, tasgaran da su matasan suka riƙa samu, matasan 'yan siyasa musamman waɗanda suka zama gwamnoni a jihohin Najeriya, mafi yawanci tirjiyar daga gwamnatin tarayya ne. Idan aka yi maganar matasa, kamata ya yi a ce a kowane ɓangare 75% ya kasance matasan ne. For example, a majalisar tarayya a samu kaso 70 cikin 100 na 'yan majalisar tarayya matasa ne. Gwamnoni a samu kaso 70 cikin 100 na gwamnoni matasa ne. Sai kuma a samu cewa shugaban ƙasar da ke jagorantar ƙasar gabaki ɗaya shi ma matashi ne. Saboda ai idan har ya kasance matasan sun yi ƙaranci a cikin siyasai, rawar da suke takawa ma ba za a iya ganin ta ba a fili. Wannan shine abin da ni nake ganin cewa ya kamata a ce idan har muna so mu auna mu ga cewa matasan su ne suka fi cancanta da su mulki ƙasar nan ko kuwa, shine mafi yawanci mafi rinjaye ya kasance matasan ne suke mulkar ƙasai, saɓanin a ce matasan jehi-jehi ne a Najeriya.
To amma ba ganin cewar duba da Najeriya ba fa ƙasa ce wanda aka ƙirƙire ta jiya ko yau ba, ƙasa ce wanda yake wato ta ɗan fara ɗaukan a dogon lokaci. A kana kallon cewar kamar ana kallon dattawan nan su ne suka san Najeriya tun shekaran jiya can, shekaran jiya da jiya a wato da kuma yau. Kana kallon kamar ba su fi matasa ƙwarewa domin sanin ta yadda za su cincin ƙasan domin ganin wato harkan noma, harkan kiwon lafiya, harkan farfaɗo tattalin arziki da sauran wasu buƙatu na al'umma wanda ake kallon cewar sabida suna da zurfin tunani kamar su ne fi dacewa a ce ko da yaushe suna ci gaba da wato jagorancin ƙasar nan ba?
Eh, haka ne, amma abin da ke faruwa a Najeriya shine dattawan da ke jagorantar Najeriya sun san duk wani abu da ya kamata a ce an yi a Najeriya domin ƙasar ta ci gaba a wancan lokutan. Amma yanzu zamani ne ya riga ya canza. Akwai abubuwan da suke da ƙarancin sani da kuma fahimta a kan shi. Abin da nake so masu kallon mu su fahimta a nan shine ba wai iya ka san yadda ƙasa take ciki kaɗai ba ne ba zai kawo ci gaba a ƙasa. Yaya zamani ke tafiya? Meye zan kawo wanda zai ci da ƙasa gaba wanda ya daidai da zamani? Akwai abin da yanzu in ka kawo shi a Najeriya za a iya kallon abin a matsayin wani abu na ci gaba. To amma kuma ba zai kawo ci gaban ba saboda mai yiwuwa ƙila lokacin abin ya riga ya wuce. Da a ce a shekarun baya ne ka kawo wannan abin, za a iya samun ci gaba a siyasance da kuma ta fuskar zamantakewa. Amma in ka kawo shi yanzu kuma sai ka ga cewa abin kwata-kwata ba ci gaba ba ne ba. In ka kalli tsare-tsaren da aka kawo, misali akwai IMF, hukumar da ke kula da tattalin arziki Na duniya gabaki ɗaya.
Ba da lamuni na duniya.
Kaga sanarwar da ta fidda ko a farko ita ce ta fara nuna cewa janye tallafin man fetur na daga cikin abin da zai iya kawo ma Najeriya ci gaba a ta fuskar tattalin arziki. Amma kuma kwanan nan ta fidda sanarwar cewa wannan janye fa tallafin man fetur ɗin nan Babu wani ci gaba da ya kawo a Najeriya.
To.
Mai yiwuwa kila su waɗannan dattawan kila wannan magana suka kalla ta wannan hukumar suka janye tallafin man fetur ɗin. Kaga idan fresh brain ne misali a ce
Wato ma'ana na fahimce ka, kamar shi shugaban ƙasa da ya ce an janye tallafin mai.
an janye tallafin man fetur.
Kana kallon bai ƙwaƙƙwaran bincike ne ko kuma ya zauna da masana ba sun ba shawarwari?
Gaskiya wannan ni abin da nake kallo kawai yayi wannan abun ne a bisa ra'ayin shi. Kamar a lokacin da aka janye tallafin man fetur, kamar son zuciya ce ma a cikin abin.
Shi shugaban ƙasa yake
Shi shugaban ƙasa da bai sa son zuciyar shi ba, ya tsaya ya kalli ƙasai tsakani ga Allah na cewa ci gaban da yake cikin a ci gaban da ya kamata a ce Najeriya ta samu shine ya kamata mu yi ƙoƙari a ce Najeriya ta samu ci gaba. Ya kalli iya wannan kadai ya janye tallafin man fetur din. Mai yiwuwa kila da ba matakin da ake kenan ba. A kawai sai ya kalli me maslahar shi. Mai yiwuwa kila Ga ba shi ya duba ba.
Ba maslaha al'umman ƙasa ba.
Domin ni a yadda nake gani, inda maslaha al'ummar Najeriya aka duba aka janye tallafin man fetur, da ita wannan hukumar ta fidda wannan sanarwar cewa janye fa tallafin man fetur ɗin nan bai kawo wani ci gaba ba a ta fuskar tattalin arziki, da sai a maida.
To amma baka ganin wato lokaci bayan lokaci fadan shugaban ƙasa ta sha fitowa tana bayani akan cewar idan da Tinubu bai cire tallafin wannan man ba, to da Allah kaɗai sai da Najeriya yanzu take.
Wannan kawai sun faɗi ne. Ko yanzu din a ina take to? Ko yanzu Najeriya in ka kalle ta a ina take?
A wai suna magana kan taɓarɓarewar tattalin arzikin da wai sai ya wuce haka.
Yanzu ne bai taɓarɓare din ba.
Wai sai ya wuce haka.
Ko yanzu din duk inda ake so, duk inda suke sanya kai ya kai, tunda dama ba so suke tattalin arzikin ya haɓaka.
Eh to amma ba ganin ana maganan shi Tinubu ƙwararre ne, musamman da ake kallon ya kawo wato masu zuba jari daga ƙasashen duniya, wanda yake gashi Lagos ta zama abin misali a duniya. Kuma ba ka kallon duk abin da ake so a inganta shi ko a kai ga nasara gare shi kamar yana buƙatar sai an yi haƙuri da jinkiri?
Haji Yusuf, abin da nake so ka lura da shi a nan shine, ko kuma duk 'yan kallo su lura da shi shine, a 'yan Najeriya, musamman matasan Najeriya, suna da ilimi kuma suna bibiyar tarihi. Mafi yawanci abin da Hausa suke cewa tarihi shi ke maimaita kanshi. Idan ba mu manta ba, lokacin da shi shugaban ƙasa mai ci a yanzu yake jagoranta wata jarida, akwai wata makala da ya taɓa rubuta a wata jarida wadda maƙalai ya soki janye tallafin man fetur fiye da tunanin mutane. A inda har ya kawo abubuwa ko kuma sakamakon da janye tallafin man fetur zai kawo na shiga Najeriya cikin halin ha'ula'i. A wancan lokacin ina ganin baya riƙe da kowane mukami a gwamnatanci. Ina ga kafin ya zama gwamnan jihar Lagos ne ya yi rubutu, ya rubuta wannan makala akan cewa janye tallafin man fetur illa ne a Najeriya wanda har zai iya haifar da wasu abubuwa da ya lissafo. Duka idan Hausawa sun ce idan maye ya manta, ita uwar ɗiya ba ta manta ba.
Eh, ba za ta taɓa manta ba.
To muna da tarihin rubutun da ya yi wanda har a ɗan kwanakin baya akwai wanda suka ɗauko wannan rubuce-rubucen aka sake karanta su, wanda ya nuna illa ko kuma matsaloli da Najeriya za ta iya shiga duk lokacin da aka janye tallafin man fetur. Shin lokacin da ya yi wannan rubutun me yasa ya yi shi? Sannan a yanzu ɗin me yasa ya janye tallafin man fetur ɗin? Domin ai bayan janye tallafin man fetur ɗin, duk bala'o'in da ya nuna cewa Najeriya za ta shiga a wancan lokutan da ya janye tallafin man fetur ɗin, ga Najeriya kuma ta shiga ciki. Idan har dan al'umma ake yi, me ya kamata? Sai a mai da tallafin man fetur ɗin nan kowa ya samu sauƙi.
To amma misali kaga kamar yadda na ce maka, fadar shugaban ƙasa ta fito ta sha yin bayani akan cewar inda ba a cire tallafin man nan ba, to da Allah kaɗai san inda za a tsinci a wato Najeriya. Ba ka kallon cewar kamar 'yan Najeriya suna da gajin haƙuri ne, a wato akwai manufofi masu kyau ko kuma masu yawa da ana kallon nan ba da jimawa ba kila za a gansu wato a zahiri, wanda kowa in ya taka ko ya taɓa zai ji cewar Najeriya lallai an ɗauko hanyar da komai zai saitu?
Gaskiya ba haka ba ne. Abin da ke faruwa shine idan yanzu a ce matashi ne yake mulkan Najeriya, ba zai tsaya a tunani ƙwara ɗaya na cewa hanyar a ɗabbaka tattalin arzikin Najeriya ƙwara ɗaya ce kaɗai ba. Su ai ita kaɗai suka kalla. Duk wanda ƙwaƙwalwar shi take aiki a Najeriya, wanda ake ganin har ya kai matakin da zai iya riƙe shugaban ƙasa a matsayin shi na matashi, wanda yake da ilimi, yake da fahimta da kuma wayewa a siyasance, dole ya kasance yana da tunane-tunane mabambanta a zamanance.
Wa'inna irin tunani-tunani na ya za a yi Najeriya tattalin arzikinta ya haɓaka ba dole sai ta hanyar janye tallafin man fetur ba. Shine abin da ai nake so 'yan Najeriya su fahimta, cewar su waɗannan mutanen, musamman waɗannan dattawan, tsohuwar idea ce take sake recycling. Ko da yaushe tsohon tunani ne yake zuwa a cikin kansu. Shi yasa na ce ma da za a samu matashi wanda yake da ilimi na zamani ya kuma fahimci siyasa a zamanance, to hanyoyin da waɗannan mutanen suke bi domin haɓaka tattalin arzikin Najeriya shi kuma ba irin shi zai bi ba. Sun ce ai da a ce bai janye tallafin man fetur ba a janye, da a ce ba a janye tallafin man fetur ba, da yanzu ba a san matakin da tattalin arzikin Najeriya yake ciki ba ko? To ai da a ce matashin ne ba sai ya janye tallafin man fetur ɗin ba, kuma akwai hanyoyi da yawa da zai bi ya kuma haɓaka tattalin arzikin Najeriya. Amma kaga saboda su always ko da yaushe tunaninsu iri ɗaya ne. Da a ce wani zai hau, ko kuma da a ce shi zai yi tunanin cewa bari yanzu in maida tallafin man fetur ɗin nan, ya maida, da kuma wani tsohon zai ƙara hawa, shi ma tunanin da zai zo mai kenan na janye tallafin man fetur ɗin. Ba zai zo da wani sabon tunani ba. Mutane da yawa da suke kallon mu za su iya auna wannan abin da kansu. Ka lura da kyau da matashin da yake da hankali da ilimi kuma ya tsaya ya yi karatu na boko ko na addini na tsoron Allah misali har ya kai matakin digiri, da kuma ƙila wani dattijo da ya je shi ma yi wannan karatun na tsoron Allah shi ma ya kai matakin digiri, ka ɗauke su sai ka ɗora a faifai. Kowanne ka tattauna da shi kuma ka bincike shi ko kuma ka kalli yanayin gudanar da rayuwar shi a zamanance ko kuma a siyasance, za ka ga cewa akwai bambanci. Bari in ƙara buga ma wasu misalai. Akwai manyan ma'aikatu a Najeriya kamar manyan gidajen talabishin, gidajen rediyoyi da manyan ma'aikatu waɗanda mafi rinjaye in ka je sai ka ga still waɗannan tsofaffin ne ke jagorantai waɗannan gurare.
To masu tunani irin na da.
Masu tunani irin na da. To sai ka auna ina a ce wani matashin ne yake jagorantai wannan ma'aikatai, da sai ka ga cewa an fi kawo abubuwa na zamani. Ko a cikin gurin za ka ga cewa idan ɓangaren da matashi ya riƙe an fi kawo sababbin abubuwa waɗanda suka zo daidai da zamani fiye da a ce wannan tsohon shi ne ke jagoranta irin waɗannan guraren. Su tsofaffi irin na da akwai abubuwan da su har yanzu ba su gama yadda da su ba.
To tunaninsu da ya fi irin na da.
Ya fi rinjaya a irin abubuwan da suke da. Yanzu akwai wanda ya gama digirin da shi shekara da shekaru, amma akwai matakin da yanzu duniyar take ciki shi bai ma san ta kai ba. Yanzu ana magana a mataki na technology, muna a web 3. Yanzu wani shi har yanzu tunanin shi kila bai ma kai web 1 ba. Kuma yanzu wannan in ka ɗauko shi ka zaɓe shi a matsayin ɗan wanda zai riƙe wata kujera a siyasance, me zai kawo na zamani? Amma matashin da ya san cewa muna a cikin web 3, yanzu duniya ce da ke tafiya da technology, duk abin da zai yi a siyasance sai ya fara kawo wannan technology farko. Yanzu ka kalli wannan gwamnatin, wa'inna muhimman hanyoyi ne take bi waɗanda ta wayar da kan al'umma cewa muna bin hanya kaza ta fuskar technology domin mu haɓaka tattalin arziki? Wannan man fetur ɗin hankalinsu ga baki ɗaya na kan shi.
Comrade, koma batu na abin da ya shafi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tura ma da majalisa buƙatarsa akan yana so ta amince mai yana so zai ƙara wato amsu zunzurutun bashin kuɗi wanda adadinsa har ya haura wato naira a triliyan 1, wanda ana kallon cewar a wato muna gab da yin bankwana da shekara ta 2000 wato da 24, wanda muna gab da shiga shekara ta 2000 a wato da 25. Shin a matsayinka na mai fashin baki kala da kullum kuma wato matashin ɗan siyasa sannan kuma ɗan Najeriya na gari, kana kallon wannan bashi tabbas ya dace a ciyo shi koko kana kallon bai dace a ciyo shi ba? In kuma an ciyo shi, kana ganin wani ɓangare da wani ɓangare kake da sha'awar da zaka ba ita wannan gwamnati?
Wato abin da ke faruwa ni a nan ɓangaren ra'ayina shine ita Najeriya in ka kalle ta za ka ga cewa ƙasa ce mai ɗauke da abubuwa na ban mamaki. Ban mantawa akwai lecturer mu da ke siffanta Najeriya da upside down. Ma'ana saman Najeriya shine a ƙasa, ƙasanta kuma Shine a sama.
shine a sama.
Idan gwamnati za ta ciwo bashi, za ta iya zuwa misali ta yi ma 'yan majalisu cikakken bayanin cewa ga hanyoyin da za mu bi muna so mu ciwo bashi, sannan in mun ciwo bashi ga abin da za mu yi da shi. Akwai yiwuwar duk idan za a ciwo bashin a yi ma 'yan Najeriya bayanin cewa bashin da za a ciwo ga bashin da za a ciwo kuma ga hanyoyin da za a bi wajen ganin cewa an yi ma 'yan Najeriya aiki da wannan bashin. Ciwo bashin Najeriya, ni a ra'ayina a ce yau shugaban ƙasa ya ciwo bashi a Najeriya, ni gani nike kamar cutar da 'yan Najeriya ne ma.
Kamar ya to?
Na. Duk lokacin da Najeriya ta ciwo bashi, talakawan Najeriya kawai abin da suke gani shine lokacin da ta ciwo bashin, ko kuma a yadda muke kallon ciwo bashi a wasu ƙasashen, idan wata ƙasar ta ciwo bashi, tana ciwo bashin nan, duk ɗan Najeriya ko kuma duk ɗan ƙasar da ƙasar shi ta ciwo bashi zai ga cewa lalle ga wasu ayyuka da ake yi muhimmai na wannan bashin da aka ciwo. Amma Najeriya ciwo bashin ta tamkar maye ne ya ci shirwa. Ga bashin an ciwo, amma still 'yan ƙasai sai dai su ƙara shiga cikin masifa. Babu wani aiki da ake yi a aikace.
Ba a fayyace musu inda wannan kuɗin ya tafi.
Babu wani cikakken bayani. In kuma an kawo bayanin, ƙarshe za ka ga cewa bayani ne na renin hankali da kuma ɗaukar mutane ko kuma ɗaukar ma 'yan Najeriya ba ma san abin da suke yi ba. Ina ganin ƙila in baka manta ba, ka ji wani titi da aka yi da ya ci wani kaso mai tsoka a cikin bajet na Najeriya. In ka kalli yadda ƙasar take ciki, wanda ƙwaƙwalwar shi take aiki yadda ya kamata, mai yin tunani irin na ɗan adam da tausayi, ya san kuma halin da Najeriya take ciki, zai ɗauki kaso mafi tsoka a cikin bajet na Najeriya ya saka akan wani titi a halin da Najeriya take ciki yanzu?
Yanzu comrade, da Allah zai saka ido biyu da shugaba Tinubu, a ban san ko wani shawara za ka ba shi hanyar da na farko da zai fara bi domin ganin ya dawo da farfaɗo tattalin arzikin Najeriya ba.
Alhamdulillah. Wato ni yanzu da zan yi ido biyu da shugaban ƙasa, shawara ta farko da zan bashi ta hanyar maido da tattalin arzikin Najeriya, zan ce mashi idan har domin talakawan Najeriya ne ka janye tallafin man fetur, to a maida shi. Na san tunda ya ce ai janye tallafin man fetur shi ne ya taimaka wajen dawo da tattalin arzikin Najeriya. Ko? Duk da cewa ga sanarwar da ita wannan hukumar ta fitas. Duk da yawa daga cikin 'yan Najeriya sun san da wannan. To zai ce wace hanya ce zai bi to? Ni abin da nake kallo, akwai hanyoyi da yawa da ya kamata tun daga abin da ya shafi manyan 'yan kasuwanmu na Najeriya da kuma baƙi da suke so su yi investing a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ko ɓangaren agriculture, ɓangaren noma da kiwo kaɗai, aka zo aka zuba wasu kuɗaɗe masu tsoka a Najeriya ta ɓangaren zamanantar da noman. In ka kalli Najeriya kafin yanzu, da noma ake riƙe da Najeriya, wanda yake da tarihi ya san wannan. To ina ga a ce a zamanantar da noman a Najeriya, saboda Najeriya muna da ƙasar noma. Ƙasa ce muke da ita mai albarka wadda ke ɗauke da arzuka kala-kala. To ta hanyar noma da kiwo kaɗai za a iya haɓaka tattalin arzikin Najeriya a zamanance, ba dole sai an janye tallafin man fetur ba.
Na'am, to duba da cewar ka fito daga yankin wato arewa maso yamma, ka fito daga jihar Katsina. Yaya ka ga kamun ludayin gonanka na jihar Katsina, wato Dr. Umar Radda? Shin wato kasancewar shi matashi, amma kuma sai ya zo ya riski gwamnatin nashi wato da wasu ƙalubale na abin da ya shafi wato matsalan harkan tsaro, wanda ana kallon cewar kusan shine babban abin da ya zamanto wato barazana a wasu jihohi na yankin arewa maso yamma, musamman jihar Kaduna, musamman jihar Katsina, musamman jihar Zamfara. Gashi abin har ya rikide, an ce wata ƙungiya wai Lakurawa ta fito daga yankin Sokoto a wato da kuma wato jihar Kebbi. Shin kana kallon ɓangaren harkan tsaro Dikko Umar Radda Ya yi abin a yaba mashi ko kana kallon kawai shi ma ya zama to kamar gwamnatocin baya ne wanda kawai sun kau da kai?
Gaskiya shi ya fi gwamnatocin baya nesa ba kusa ba. Kuma ina ganin hakan ya faru ne sakamakon ƙila in aka kalli wata fuska shi ma za a iya saka shi a cikin matasa. In ka kalli tsohon gwamnan da ya wuce na jihar Katsina, duk da cewa dattijo ne, kusan in ce maka duka gabaki ɗaya hanyoyin da ya bi na gudanar da gwamnatin shi babu ƙwarewa kwata-kwata a ciki. Ya ɓata abubuwa da yawa a jihar Katsina, tun daga abin da ya shafi ta fuskar ilimi da kuma ƙara lalata tsaron jihar Katsina. Wanda ya zo ya iske wannan ɓanna da aka tafka a jihar Katsina, ɓanna ce wadda sai waɗanda suke bibiya al'amuran yau da kullum za su fahimci cewa jihar Katsina an yi mana ɓanna sosai fiye da hankalin mai hankali. Duk gwamnan da ya zo iske wannan ɓannai ya kawo matakin da yake a yanzu, za a iya cewa ya yi ƙoƙari. Zuwan shi ya ƙirƙiri wasu jami'an tsaro waɗanda za su taimaka ma ƙauyuka wajen yaƙi da ta'addanci. Sannan community police ya ba su ƙarfi da kuma abubuwa da ƙoƙarin da yake yi a sirrance, duk da cewa shi ma a gwamnatin tashi akwai gyare-gyaren da ake buƙata a ciki. Don a farko ya dinga neman shawarar masana, duk kusan abin da zai ya dinga yana neman shawarar masana akan hanyoyin da za a bi a magance kaza da abu kaza a magance kaza. Amma kamar yanzu da gwamnatin nan tashi ta yi nisa, kamar ana yin abubuwan ne kawai gaba gadi. Wasu abubuwan sai dai mu kanmu 'yan jihar Katsina mu ji cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Amma gaskiya ni dai a ta fuskar tsaro zan iya cewa mai girma gwamna gaskiya ya yi ƙoƙari sosai. Sannan a ta fuskar ilimi a yanzu yana kai, yana ƙoƙari sosai, sai dai ba mu san abin da gobe za ta yi ba. Ba mu sani ba, muna fatan Allah ya sa kada ya ɓata rawar shi da tsalle.
To misali da za ka yi ido biyu da shi a musamman abin da ya shafi a farfaɗo da tattalin arziki na jihar Katsina da kuma wato samar da hanyar da magance tsaro da kuma farfaɗo da wato harkar noma, duka abu ukun nan abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci. Kana kallon da me da me za ka gaya mushi?
Wato na ji daɗin wannan tambayar taka sosai, sai na ji kamar kama so samun inda yake min ƙaiƙayi.
Na'am.
Da a ce zan yi ido biyu da mai girma gwamnan jihar Katsina, shawara ta farko da zan fara bashi shine harkar ilimin nan da tsohon gwamna ya ɓata, to ya ƙara mai da hankali 100% ta hanyar farfaɗo da ita, musamman farfaɗo da ilimi tun daga matakin farko, ma'ana secondary school kenan. Daga nan tsohon gwamnan jihar Katsina ya fara ɓata harkar ilimi. Akwai lokacin da na niyyar in yi research in tattara wasu bayanai, na fara, to kuma saboda research abu ne wanda yake buƙatar lokaci da kuɗi. Amma daga cikin ɗan abin da na fahimta na research ɗin da na fara a jihar Katsina, a iya yankin da nake kaɗai, a secondary ɗin da muke, da aka zo aka ce an soke biyan WAEC da NECO, gwamnatin jihar Katsina ba za ta ƙara biyan kuɗin WAEC da NECO wa ɗalibai ba.
A wannan gwamnati na
A gwamnati, a tsohuwar gwamnati kenan.
Ta, na'am, ta Masari.
Ta Masari. Na haɗa rahoton aƙalla akwai secondary school da ta kai kusan guda 30 waɗanda suke a shekarar ƙarshe, idan a aji sun kai mutum 70, to waɗanda za su zana WAEC da NECO, ma'ana iyayensu suke da ƙarfin biyan kuɗi su zana WAEC da NECO, a cikin mutum 70 he an yi sa'a a samu mutum 30 a cikinsu.
Ko?
Kaga sauran adadin mutanen sun fara, sun gama junior secondary school, sun shiga senior, suna ƙoƙarin su kammala sannan su tafi makaranta ta gaba. Sai aka kawo wannan saboda jihar Katsina mun riga mun saba da free education, sai aka zo aka ce ai an soke free education. Kaga kenan dole sai sun biya kuɗi.
To amma wancan gwamnatin ka saurari kila ko ba sai ko wani bayanin da ta kawo akan dalilin
Duk wani bayani da za ta kawo, ni a yadda nake kallon abin ba shi da wani amfani. Domin idan gyara kake so ka yi, za ka yi abubuwan da za su jawo hankalin 'yan jihar ka ne na su koma makaranta. Don duk matakin da kowace jiha take kaiwa, ai da ilimi take kai shi. Mai yiwuwa kila shi Masarin ba dan ilimi kyautar da aka ba da a jihar Katsina ba da bai zama gwamna ba. Sai ya zo ya ce ya janye, ya daina biya sakamakon wasu hujjoji da ya ba da waɗanda ba su da wani amfani.
To ita wannan gwamnatin fa ne yanzu?
Ita kuma wannan gwamnatin da ta zo sai ta ɗora daga inda ya tsaya, har yanzu ba a biya.
To, ka yi ƙoƙarin jin ta bakin wato wasu makusanta gwamna ko kuma wanda suke da alaƙa da harkan ilimi a jihar Katsina jin dalilin ne
Sun kawo wasu dalilai wanda suka nuna cewa free education da ake yi a jihar Katsina na daga cikin dalilan da suka sa karatun jihar Katsina ya taɓarɓare. Za ka ga mutum ya gama secondary school, amma abubuwan da ya kamata a ce ya koya ma bai iya su ba. Maybe sai suka kawo tunanin suggestion din cewa da a ce za a mai da karatu cewa duk wanda zai yi WAEC da NECO sai ya biya, kila iyayen yara za su fita kura ma 'ya'yansu akan su dage da karatu. Su ma yaran ganin cewa biya za su yi, za su mai da hankali akan karatu, which is to me sai naga cewa ba ma ni kaɗai ba, masana sun san cewa in ana so a gyara harkar ilimi, farko inda za ɗalibai za su yi karatun ya kamata a fara gyarawa, da kuma me, da kuma waɗanda za su koyar da karatun. Idan aka ba malamai horo na musamman, aka inganta albashinsu, ina ganin insha Allahu su ma yara za a yi ƙoƙari a wayar da iyayen yara na su tura 'ya'yansu makaranta, za a yi karatun da ya kamata. Shin da ba free education din ake yi ba? Me yasa aka samu ingantaccen ilimi a wancan lokacin duk da cewa free education din ake yi? Kuma in ka duba abin, inda zaka gane cewa abin kawai abu ne na son zuciya, abin sai ya zama wani kala. A jihar Kaduna a wancan lokacin da shi Masarin ya hau tare da gwamnan Kaduna, shi sai aka zo aka tadda ai a jihar Kaduna biya ake yi. Gwamnan na hawa sai ya ce to an dawo free education. Ita kuma a jihar Katsina gwamnan da ya je sai tadda ba a biya, shi kuma sai ce sai an biya. Ka kalli wannan abin duka a Najeriya ne fa. Shi wannan ya kalli cewa ai maslahan jihar Kaduna shine a biya ma 'ya'yan talakawa kuɗi su yi karatu kyauta, kamar yadda tsarin kundin mulki ya fidda cewa haƙƙi ne na gwamnati na ta ba 'ya'yan talaka ko kuma ta ba 'yan ƙasa ilimi kyauta tun daga matakin farko.
Ta inganta musu
Ta inganta musu harkar ilimi kyauta ma, ko kuma in ma bata yi shi kyauta ba, ta ba da ilimi yadda kowa zai iya samun wannan ilimin cikin sauƙi. Amma shi da ya zo sai ya ce ai an soke free education saboda kaza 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 kaza. To yanzu wani ci gaba aka samu? In ka kalla har yanzu ilimin yana nan taɓarɓarewa yake ƙara yi, in ba yanzu da shi wannan gwamnan ya hau yake ta ƙoƙarin daidaita wasu al'amuran.
Comrade, idan muka wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a satin da ya tafi ƙasar Brazil domin halartar wato taron G20. Wato ana maganar G20, wato manyan ƙasashen duniya wanda suke da wato a ƙarfin tattalin arziki. A farkon shirin wato ka kawo suka da kuma shawarwari akan abin da ya shafi manufofi na ita wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Na ce inda za ka yi dubi da shi, wani shawara za ka ba shi na akan abin da ya shafi hanyar da za a fara bi domin a dawo ko a fara tattalin arziki? Ka ce dawo da tallafin mai. To baka ganin wannan wato taro zai halarta kamar wani alama ne na cewa lalle Najeriya ta zo wani matakin da yake ya kamata a tafa, kila ba mamaki sanadiyar wannan taron da zai je za a ƙara samo wasu hikimomi da wasu 'yan dabarbaru da kuma za su ƙara zuba jari wato a ƙasa Najeriya domin ganin fafatukan da yake ganin wato tattalin arzikin Najeriya wato ƙara bunƙasa fiye da yadda yake a yanzu?
Haji Yusuf, ai in ka tsaya ka kalli Najeriya, ai ba shi ba ne na farkon wanda ya fara zuwa taron G20, kuma har yanzu zai iya waki. Shi zuwa tarurruka ko kuma shugaban ƙasa ya halarci tarurruka ko kuma manyan ƙasashe su riƙa gayyatar shugaban ƙasa, mu a yadda muke kallon shi kawai wani abu ne wanda yake can tsakaninsu. Ma'ana ba maslaha ba ce kawai ta 'yan ƙasa. To me ma ni gani nake kawai ɓata mana lokaci suke yi da kuma kuɗaɗe. Suna almubazzaranci ne kawai da kuɗaɗen al'umma. Amma mafi yawanci wannan fitar da suke yi ba kowace fita ba ce ba take ƙarar da talakawan Najeriya da wani alkhairi. In ka duba wanda ya fi kowa yawo a Najeriya a gwamnatin shi ne ya kamata a ce Najeriya ta fi kowace ƙasa a Afirka saituwa. Saboda a lokacin shi ne shugaban ƙasan da ya fi kowa yawo. Amma kuma a lokacin shi ne Najeriya ta fi kowace ƙasa lalacewa a Afirka. Ta ɓangaren cin hanci da rashawa, koma baya, fatara, talauci da sauran abubuwa makamantan haka. Ni a ganina zuwa tarurruka manyan ƙasashe G20 mai duk wannan, mu gani nake kawai ɓata mana kuɗaɗe ne kawai ake yi. Tunda har yanzu abin ya ƙi haifar da ɗa mai ido. Akwai abubuwan da za a yi wanda in suka tsaya suka saurari matasa, suka kuma riƙa bin abubuwan a hankali ba tare da kallon Abin da suke fuskanta a gaba ba. Dan da yawa daga cikin waɗannan shugabannin, abin da ke rufe musu ido zaɓen da suke tunkara. In yau aka rantsar da gwamna ko shugaban ƙasa, tunanin da ke fara zuwa farko tenuwa ta gaba ita ce ke fara zuwa farko. Yana suna shirye-shiryensu na tenuwa ta gaba. Ni kuma ina ganin Najeriya a yanzu ba shugabantan mutane kawai take buƙata ba, jagoranci. Saboda ai ya gara a ce maka jagora da a ce maka shugaba. Shugaba mafi yawanci kawai shi mai mulki ne. Mai mulki kuma ai ba wani abu ba ne ba mai mulki. Amma jagora ana nufin abin koyi wanda zai yi abin da duk wanda ya zo bayan shi kan wannan abin zai dora. Shugabannin su ne ya kamata su fara yin abubuwan da suka kamata a Najeriya, su gyara mafi yawancin abubuwa, sannan abubuwa su daidaito a ƙasar nan.
Na'am, to kamar yanzu za mu ɗan ji hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. To masu kallon mu, kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shiri na siyasar mu a yau. Kun ga yadda tattaunawa muke zuwa muka tsaye tare da wato Comrade wato Buhari Alhassan Kakumi, dan siyasa, sannan kuma wato daga jihar Katsina. Yanzu kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. Idan muka dawo za mu buɗe muku layi domin ku shigo kuma ku tofa albarkacin bakin ku. Ku dakace mu, muna dawowa nan ba da jimawa ba.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu aji tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Duka Su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Fadakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
To jama'a su kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A yanzu kuma shirin namu a wato a zai dora. To masu kallon mu, yanzu ga lambar mu na gaban akwatin talabijin ɗinku, za ku iya shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ko kuma karin haske ko kuma tambaya wato ga bakon namu a daidai wato wannan lokaci. Comrade, a barkanmu da dawowa. So kafin mu fara samun wato mai kira na farko, shine cewar a kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, wato muna magana ne akan taron da wato yanzu haka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake halarta wato a ƙasan Brazil na wato na G20, wato manyan ƙasashen duniya wato mafiya wato ƙarfin a tattalin arziki, wanda ka yi fashin baki kuma ka kawo wasu abubuwa da dama akan abin da ya shafi wato wannan taro da shi shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu ke wato halarta wato a daidai wannan lokaci.
Barka dai,
Ka san shi ana magana na wato gwamnati wani abu ne wanda yake cewar kowace gwamnatin ta zo wato da irin nata wato fasalin da take zuwa da shi. Wata za ga takan mai da hankali akan abu kaza, wata kuma takan mai da hankali a wato akan abu kaza. Duba da cewa za mu kalli tun bayan cire tallafin mai zuwa na lokaci, al'umman ƙasa wato suna cikin wani irin yanayi wato na damuwa da kuma wato a yunwa da wani zuwa suna wato karawa wato da fatara da sauran abubuwan da ba a rasa ba. Amma ba ganin cewar dukkanin wata gwamnati kan zo da kyakkyawan nufa, illa iyaka akwai abin da take tsarawa kafin ta shigo daban da kuma abin da take zuwa kila take riska. To kafin gabanin wannan amsa, yanzu ga mai kira na farko. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
A Lukoro, barka da rana, barka da ƙoƙari. Ina muka fatan alheri.
Na'am, makoci na, kana lafiya, ya sanyi?
A lafiya lau nake, ya kwana biyu, a al'amura?
Alhamdulillah, kwana biyu ba mu ji ka ba.
Kwana biyu aikin gona ba ta rage aiki, muna kawo amfanin gona gida.
Eh, to Allah albarkaci abin da aka samu.
To Allahumma amin.
Sai na zo amsan zakka kenan.
Sai ka zo an san naka.
To shikenan, muna jin ka.
Kware da gaske. Na shigo na ci da baban bako yana magana akan ko jihar Kaduna ne haka?
Eh, jihar Katsina, makocinka ne, dan Bakwari ne.
To oke, dan Bakori ne, ni kuma ga shi ina dan ja.
Eh haka, to kaga tub da taya kenan.
Wannan gaskiya ne. Akan me ake tattauna ne Allah?
Eh, muna tattauna ne akan bashin da wato shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yake yunkurin kara cewa, sannan kuma sai taron da yake halarta yanzu haka a kasan Paris na wato manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, sai kuma wai dukkan Umar da ya yi ƙoƙari a jihar Katsina, in ji bako.
In ji bako?
Ba in ji Lukoro ba.
To gaskiya, to zan fara da shi shugaban kasa.
Na'am.
Watakan wannan duk tafiye-tafiyen da shi Ahmed Bola Tinubu yake yi a ƙasashen duniya har ya zuwa yanzu, tun da ya hau kusan shekarar shi ɗaya da rabi kenan ya hau yanzu mulkin nan. Har ya zuwa yanzu ba wani ɗan Najeriya wanda zai ce tafiye shi ta amfanar ga talakan Najeriya ga wani abu. Wanda yake kullum talakan Najeriya cikin ƙara faɗawa yake cikin kakanika, ya ƙara faɗawa yake cikin talauci da bakin da ainihin tasko. Shin duk tafiye-tafiyen da yake, wani abu ne ya kawo kamfanoni wanda ya jawo kamfanoni ƙasashen waje wanda za su kawo hannun jari a waje domin talakawa su samu aiki? To wai ma ba ma haka ba tukuna. Shin ga duk abubuwan da ke a ƙasar nan, ai akwai kamfanoni ga sunan a Kaduna, akwai kamfanoni a Kano ga sunan.
Irin su wannan kamfanin, wannan atamfa ɗin nan, style wannan ne sunan ta ɗin takardun ɗin nan.
Textile.
Ga ta nan ya saka ta wannan ɗin nan, kamfani ne babba, atamfa ce, amma an durkusar da kamfanin ƙarfi da yaji. Ma'aikata dubu nawa suke aiki a kamfanin? In ka je Kano ma haka, ba su nan. Duk inda ka je, in ka je nan a Jakuta nan ma akwai ma'aikata. Duk waɗannan ma'aikatan sun lalace, ba su aiki. Menene zai hana gwamnatin tarayya ba ta tada waɗannan ba domin a samu, domin a rage masu zaman banza?
Amma baka ganin kila ko sabon da suka fi wannan muhimmanci, kila wannan kila ko sai nan gaba?
To ai lukoro shi wayanda ma suka fi muhimmancin ai ba a yi su ba. Yanzu da a ce gwamnati zai ta hau shekara 1.5 ba wani amfanin da talakai ɗan Najeriya wanda zai ce yana murna da wannan gwamnatin, to menene amfanin wannan gwamnatin? Ni a matsayin shi ma wanda ake cewa jamu gaba, domin inda a ce Allah zai taimaka ya jawo mu, ya dawo da mu baya, to ina ganin da mun yi alfahari da ainihin gwamnatin shi ya dawo da mu a daidai inda ya ɗauke, inda Buhari ya ajiye mu.
Wato ba a ja gaba ba, ba a ja gaba, wato baya kuke so a dawo.
Eh, mu a jawo baya. In aka jawo baya, to duk ɗan Najeriya sai ya ka kai ma sai kai dariya.
To.
Ka ga man fetur ɗin nan zai dawo da shi a yadda yake, komi da komi ɗin nan zai dawo a yadda yake. To amma mu a hawan shi a yanzu dai, wallahi talakan Najeriya bai amfani da komi ba sai tashin hankali da bala'i. Sai kuma maganar gwamnatin jihar Katsina, maganar gwamnatin jihar Katsina da ake cewa ko an samu ci gaba, ni ban ga ci gaba na samu a gwamnatin jihar Katsina ba. Me aka samu? Babban bako shi nake tambaya, ya gaya min menene aka yi a karamar hukuma ta Danja wanda za a ce gashi gwamna Dikko Umar shi ne ya kawo shi. Ina so in ya so kai ya bani ko me aka yi a Bakori. Ai na san Bakorin nasu, iyakan mu ɗaya da su, daga Bakori sai Danja, sai kamar kwata Danja. Wannan abu ne za a ce gashi an yi mana shi wanda talaka zai amfana? Babban bako kawai manta dam gashi nan tun zamanin gwamna ɗin nan da ya tun zamanin gwamna da ya shuke, tun farkon hawan shi a tenure shi har ya zuwa yanzu, wannan dam ɗin ba a gama wannan dam ɗin ba. Dam ne kuma na talakawa wanda za su amfana da shi. Ni ban ga an yi makarantu ba, ban ga an yi titi titi ba. Kuma babban ma abin da ke damun mu, misali mu a nan yanzu, hatta shi wajen matsalar tsaro ɗin nan da ake wa mata a jihar Katsina ɗin nan, ya kamata su ɗan majalisu ɗin nan a ƙara yawan su domin su amfana da jama'a. Sun yi kaɗan, kuma da abin da ake biyan su albashi ya kamata cewa shi ma a ƙara shi akan shi. To in aka yi wannan abin, to ina ganin cewar mu mutanen jihar Katsina za mu hangi cewar eh, lallai an yi ƙoƙari. Amma in dai akan magana aiki ne ana aikace aikace a jihar Katsina, to gaskiya dai ni dai ban su ba, in ana yi ne a cikin birni na Katsina, kuma a cikin birnin ma na Katsina mu ma muna shiga cikin birnin a daidai da ake yin aikace aikacen.
To
Ina babban bako fatan alheri, Allah ya sa ya kuma gida lafiya, tashi lafiya, daga Abu Oga mai kantin sauƙi Dabai, jihar Katsina.
To Abu Oga daga wato Dabai, ƙaramar hukumar Ɗanjan, jihar Katsina, muna godiya. Daga wani mai kira na gaba. To ka ji wato bayanin da shi Abu Oga ya yi, makocinka daga Dabai, wato ƙaramar hukumar Ɗanjan a jihar Katsina. Kafin Musa wani mai kira na gaba, ban san ko ka saurari jawabin shi ba, ya ce shi bai ga wani abin da Dikko Umar da ya yi wanda za a ba da misali a ƙaramar hukumar Ɗanja ko kai karan kanka garinka na Bakori ba.
Na saurari jawabin shi. A gurguje, amsar da zan iya bashi game da
Kafin ka ci gaba, ga wani mai kira.
Ok, to.
Da wa muke tare?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Barakatuh.
To ni ne da Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
Na'am, to ya mutanen Gombe?
To har yanzu dai haka dai muna cikin rashin wutan nan.
Na'am, to kamar dai da safen kenan.
Kwarai kuwa, lalazi wutan bata dawo ba.
Eh, to shi ma dai wato muna dai magana ne akan wato taron da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke halarta a ƙasar Brazil na wato manyan ƙasashe mafi ƙarfin tattalin arziki. Shin kana kallon wannan taro da ya halarta kaman akwai wani abubuwa da zai samu wannan gurin zai kama ƙasa da kuma yin ƙasa ci gaba?
Kawai kai tsaye babu, saboda mun ga misali tun da kan Obasanjo a mulkin farar hula da aka sake dawowa, mun ga yadda ya zaga kusan ƙasashe kusan 30 wajen nema a zo a zuba jari ko a zo a haɗa kai ko a zo a wani abu haka, ya zo ya tafi. Malam Umar Musa Yar'adua ya zo, shi ma dai rashin lafiya da ya ɗan buge shi ma ɗan ya nashi zagaye-zagayen da ya dan gwargwado. Mun ga Jonathan shi ma da shi ma ya ta nashi zagaye-zagayen. Na ƙarshe-ƙarshen Malam Muhammadu Buhari da ya je kusan ƙasa 70 da niyya a zo a saka hannun jari. Ga shi ma wannan magajin nashi shi ma yanda kullum yana sama kamar tsuntsu. To kiya za mu iya cewa wannan abin da kullum da ake mana ɓarnan kuɗin ƙasa ne kawai, wanda iya mai kawai da za a sa wa jirgi da gunda zai fakin da jama'an da za a ɗiba.
Muna iya cewa wannan barna ne ko ake ta kuɗi. Ai kai za ka zo ka samar da abubuwa a cikin ƙasanka, idan ka gina ƙasan, to duniya ce za ta zo neman ka, ba kai za ka je neman ta ba. To amma Najeriya kullum su suke zuwa nema har su yi su gama, ba za ka ga abu ɗaya ko wani kamfani ɗaya ko wata masana'anta ɗaya da ta zo aka gina, 'yan ƙasa suka amfana sanadiyyar shugaban ƙasa ya fita a wannan sanadiyyar, ni dai ban gani ba. To kaga don irin wannan za mu iya cewa kawai wannan dai kawai ana mana ɓarnan kuɗin ƙasa wanda ya ci a ci. Ko wannan harkar matsalan wutan da muke ciki ya ci wa'annan kuɗaɗe kuɗaɗen, ya ci a ce an wuce wannan layin. Amma da yake ba wannan bana gaban su, kowa ya samu dama ya samu rana, wanda Bahaushe sai ya shanya. To wannan kawai da suna amfani da daman da suke samu ne na mulki, bari mu je kasan da ba mu taɓa zuwa ba, a yi amfani da wani dama kawai. Wannan shine, kar ka daɗa kar ka rage, amma ba wani tasirin da zai yi saboda mun gani ba. Amma da akwai tsayayyen wutar lantarki a ƙasar nan, akwai tsayayyen tsaro, to ba sai an kira su ba. A yanzu mai misali ɗaya, yanzu ba gani Aliko Dangote ba, ba namu ba ne na ƙasa, amma da ya zo ya kashe biliyoyin nerorinsa, me ake masa? Dai ka ce gashi kullum abin da muke fata mu amfana da shi, gashi nan zagon ƙasa ake wa abun, domin a ce ya ci a ce in kan matatan mansa kaɗai ya ci a ce mu riƙa shan mai a ₦150. To amma kaga da ke ba abun muhimmanci ba, to ballantana kuma wani daga waje ya zo ya saka jarinsa. Wannan kawai zance ne suke mana. Da fata tashi lafiya, na gode ƙwarai.
To muna godiya ɗan mutanen Gombe da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci. Comrade, a wato ka fara ba wato Abu Oga amsa, sai kuma aka samu wani mai kira.
To bari in ci gaba daga shi ɗin, daga nan sai mu zo kan mai kira na biyu, dan mutanen Gombe. Wato shi abin da nake so in gaya mai game da abin da nake nufi a cikin bayanai na shine da na ce wato shi gwamna Dikko Umar Radda na jihar Katsina, ni na auna yanayin ƙoƙarin shi ne da ƙoƙarin tsohon gwamna, sai nake ganin cewa bana tafi bara, inda na kwatanta kenan. Sannan a cikin jawaban shi da bakin shi ya faɗi, ya ce an ɗauki Dikko Radda ya ɗauki jami'ai waɗanda za su taimaka wajen kawo tsaro a jihar Katsina. Wannan yana daga cikin abin da nake kallo a matsayin ƙoƙarin shi, duk da na san akwai ɓangare da yawa da ya felin. Dan akwai lokutan da farkon hawan shi gwamnati, yadda ya yunƙuro da tsare-tsaren da yake faɗi a baki kafin ma ya fara gudanar da su. Na riƙa yin posting a Facebook. Lokacin da na ɗan dakata da posting ɗin, akwai waɗanda suka riƙa contacting ɗina. Farko da mun yi tunanin SA aka baka na gwamna, yadda muka ga kana wasa shi kana, na ce a'a, kyakkyawan fata ne muke mashi. Mun ga tsare-tsaren da ya ɗauko, idan har ya tabbatar da su, to da yiwuwar ƙila mu ce wannan gwamna namu yayi zarra.
Na'am, to ga wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Kuna tare da Kabir ne daga nan Katsina.
Na'am, to Malam Kabir, muna tare da kai, ga ɗan uwanka ɗan Katsina.
Yawwa. So zan yi magana akan ilimi ne na Katsina da abubuwan da yadda gwamnoni suke ta kullum ikirari na gyara ilimi, gyara ilimi.
Na'am.
Su sun riga sun sani a shekarun baya lokacin da suka yi ilimi da dama ma ilimin ana yin shi gindin icce. Kuma nan ne aka samu nagartaccen ilimin da su suke alfahari da shi a yanzu. Ba gine-gine ba, babban abin da za a yi a farfado da ilimi shine a gina malami yadda a lokacin baya da su malaman su babu wanda ya yi su daraja a cikin al'umma.
To bisa ga dukkanin alamu, Malam Kabiru, sai ka ƙara wato kiran mu, mun samu matsala ne nake ganin ko network ko daga nan ne ko kuma daga gurin ka ne. Na'am.
Sai kuma mai magana ta biyu da ya yi magana, da mutanen Gombe kenan, da ya yi magana akan cewa babu wani ci gaba da wannan yawace-yawace da shugabanni ke yi zai kawo ma Najeriya. Which is dama ni ma shine matsayata, shine abin da na fara faɗa farko. Nake ganin cewa ai duka wannan yawace-yawacen kawai muna ganin suna ɓata mana kuɗi ne, kuma su ɓata mana lokaci, su ma yi wasa da hankalinmu a ta wata fuska. Ya kawo cewar kamata ya a ce a zo a inganta yanayin tattalin arzikin ƙasa a cikin gida, misali He magana akan wutar lantarki, a samu standard wutar lantarki ta tsaya, which is idan aka yi ma ko kuma aka inganta ƙasai da gyare-gyare, akwai abin da zai zama kamar irin Najeriya ta zama kamar irin very attractive, ta zama tana ɗauka hankalin waɗanda suke so su zuba hannun jari. Amma duk wanda ya san Najeriya yanzu, abin da an ce ma Najeriya, farko abin da ke fara zuwa akan ka rashin tsaro. Wane ne, wani babban ɗan kasuwa ne daga wata ƙasa zai zo ƙasar da ba ta da isasshen tsaro ya zo? Saboda ba inda ake safe a Najeriya. A da gani muke ai in ka baro sauran jihohi ma, misali ka shigo Abuja, you are safe. In ka duba yanzu, Abuja ita ma ba wani tsaro gare ta ba. To ina za ka je a matsayinka na babban ɗan kasuwa, kana can a ƙasar ka safe, ka taso ka zo ƙasar da ba ta da ingantaccen tsaro? Su inganta tsaro. Sannan duk wani su inganta tsaro, wutar lantarkin Najeriya a inganta ta. Akwai abubuwa da yawa waɗanda in aka yi, mutanen nan masu so su zuba hannun jari nan suna nan suna kallon Najeriya. In suka ga cewa an gyara kaza, an inganta kaza, an yi kaza, an yi kaza, ƙasar nan ta cancanta mu je mu yi kasuwanci kaza. Ai akwai business opportunities a Najeriya. To amma rashin tsayayyen wutar lantarki, rashin tsaro yasa ko da sun je wannan yawon, ɓata lokacin su za su yi kawai. Akwai bayanai da suke yawan fita yanzu game da shi wannan babban ɗan kasuwa na Najeriya, wanda wasu bayanan ma suna nuna kamar yana da na sanin buɗe.
Ba da na sani, ya ma yi da
Ya ma yi. To ka gani me yasa yanayin ƙasar ne yake haka? To akwai abubuwan da in aka kai kana a matsayinka na ɗan ƙasa mai cikakken yanci, ka zo ƙasarka ka buɗe gurin kasuwanci, ka zo kana jin baka jin daɗin yanayin yadda ake treating ɗinka, yanayin yadda gwamnati ke mu'amalantar ka a matsayinka na babban ɗan kasuwa, to ina ga wani wanda ya taso daga wata ƙasai? Har ya nuna cewa da a ce ma ba a Najeriya ya buɗe wannan refinery ɗin ba, da wata ƙasar ne, da yanayin kwanciyar hankalin shi da kuma abin da zai samu da ya wuce haka. To kaga matsalan daga ƙasan ne. Akwai abubuwan da ya kamata a tsaya a inganta, wasu abubuwan sun san su, wasu abubuwan kuma kwakwalwarsu ma ba a wajen take ba. In aka inganta su, waɗanda suke so zuba hannun jari da kansu za su kalli cewa Najeriya fa yanzu akwai business opportunity, bari mu je mu investing a Najeriya.
To amma ba ganin cewar misali kamar an sami turka-turka tsakanin matatan mai ta Dangote da kuma wato kamfanin da ke tace mai na ƙasa ta NNPC na abin da ya shafi harkan wato a gudanarwa? An ta kallon shi wannan babban attajiri ku Dangote ta babatu akan a wato 'yan Najeriya suna tafa mai akan matuƙar wato wannan matatan mai na shi fara tace mai, 'yan Najeriya za su samu sauƙi, musamman abin da ya shafi farashin a wato fetur da sauran da makamantansu. Amma baka ganin cewar sai kuma gashi wato matatan nashi ya fara tace mai, sai kuma gashi 'yan ƙasa har yanzu wato suna amsan wato gashi wato a hannun, wato har yanzu wato suna shan wahala akan abin da ya shafi hauhawan farashin mai? Kana kallon wannan shi ma kamar yana da laifi za a iya cewa, koko abu ne wanda ya tallaka kan gwamnati?
Ai ya sha yin bayanai, sannan a cikin bayanan shi akwai abubuwan da baya faɗa, amma waɗanda ke kallon bayanan da yake suna fidda abubuwa da yawa a cikin bayanan shi. Alama ta nuna cewa an ba shi iko da dama na gudanar da kasuwanci a Najeriya, amma akwai waɗanda suka riƙe mai makogaro na abubuwan da yake so ya yi. Yawwa, akwai abubuwan da yake so ya yi a Najeriya waɗanda za su kawo sauƙi wa jama'an Najeriya, amma kuma ba a ba shi dama ba, ko kuma an yi wasu abubuwan da za su riƙa taɗiye shi a duk lokacin da ya yi yunƙurin taimaka ma 'yan Najeriya. Don ita kasuwa yanzu, sauƙin da zai samar ma 'yan Najeriya zai iya ƙara kawo mai haɓaka da inganci a kasuwancin shi.
Na gaba. Da muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na Lukoro Abu Obani ya sake dawowa.
To.
Yawa, ƙwarai da gaske. To shi akan maganar matatan man fetur ta Dangote. Kullum kamar yadda kuke karantawa a sharfin kanun jaridu muke magana, mu a cikin irin rukunin kayan Dangote, ina jin a cikin shagona ba irin kayan da ban sayarwa. To mu muna kishi ne akan gwamnati bata ba shi haɗin kan cewa ya ringa sai da wannan man fetur ɗin ba ga ainihin kwastomomin da ke Najeriya suna sai da man fetur. Muna yin wannan kishin, ba mu ji daɗi ba a matsayin shi na ɗan arewa, kuma komai ya kawo ma Najeriya ci gaba, ba ma Najeriya ba, Afirka ma gaba ɗaya. Inda a ce gwamnatin tarayya za ta ba shi haɗin kai, to ina mai tabbatar maka har Afirka man fetur ɗin za a fitar da shi. Amma mu muna yin kishi ne ba wai don sauƙi ba, Saboda duba ga cewa akwai kayan shi wanda suke a kasuwa yanzu kamar irin suga da fulawa da sauransu, ba sauƙi talaka ke samu a kan shi ba. Amma mu muna yin wannan kishi ne domin cewar dan arewa ne, gwamnatin tarayya ta ba shi damar cewar wa'annan wa'anda ba su sayan fetur a gurin su su ringa sayan kayayyakin su. Ai akwai taki nashi wannan wanda ya fito kwanan nan, ana ganin kamar za a samu sauƙi. Ina mai tabbatar maka in ma ka je ka nemi wani kamfanin ma za ga ya fashi sauƙi. Ka gani irin abubuwan da ke faruwa kenan. Kayan su ba sauƙi gare su tsakanin Allah, abin da shafi siga ko fulawa ko wani abu. Amma dai muna kishin shi tunda dan arewacin Najeriya ne, kowa komi za a ce dan Kano ne kuma dan arewa ne, kaga akwai abu a kan shi. Tashi lafiya.
To muna godiya. A wato Abu Oga kenan da ya dawo wato a karo na biyu. A kafin shigon wato a Abu Oga, wato kana magana ne akan
Ina magana akan shi wanda ya magana ya ce yanayin yadda gwamnati take mu'amalanta 'yan kasuwa, har muke magana akan Dangote. Gashi wannan ma akan magana da nake shi ma akan ta yi ƙarin haske na cewar
To comrade, duka wato mun fara magana ne akan abin da ya shafi rawan da matasa suke takawa akan kujerun siyasa, wanda ana kallon cewar har yanzu akwai kujera ɗaya wanda ake kallon matasan bacci suka tsaya yi, ko magagi suka tsaya yi, ko an fi ganin kamar dattawa wato sun faɗa kan wannan kujera, wato ita ce kujerun shugaban ƙasa. Duk da wato lokaci nan na mana wato hannu a kallon ka a matsayinka na matashi, shin a cikin fitattun 'yan siyasan mu na Najeriya akwai wani wanda kake kallon kamar matashi ne inda Allah zai tabbatar da mafarkinsa, kana ganin yana da gogewa da basira da jajircewa da yake cewar zai iya tsaya tsayin daka domin ganin ya canza Najeriya yau zuwa ga Najeriya gobe?
Wato game da wannan tambayar taka, amsar da zan iya badawa shine a yanzu gaskiya a matakin da ake babu. Dan tsereyar da ke tsakanin kujerar shugaban ƙasa da matasan Najeriya kamar nisan ƙasa da sama ne.
Turƙash.
Ma'ana dole matasan Najeriya sai sun ƙara jajircewa ta fuskar biyayya da kuma kyautata niyya da kuma kau da kwaɗayi kafin a kai ga cimma wannan kujera. Kamar yadda na faɗa da farko na ci, ya kamata a ci kaso 70% na gwamnonin Najeriya a fara samun matasa. Kaso 70% na 'yan majalisun Najeriya a fara samun matasa. To daga nan sai a yi yunƙurin zuwa takawa zuwa mataki na gaba, kujerar shugaban ƙasa. In ka lura duka tsofaffin nan sun yi babakere, sun kange ko'ina. A matsayinka na matashi ba ka da wata hoɓɓasa a yanzu a Najeriya da za ka iya yi ba tare da taimakon wani dattijo ba. Don haka ko tafiyar matasa da kake ganin ta taso a yanzu, dole duk yadda ta kai ta kawo sai sun yi biyayya a ta wata fuskar, ta hanyar neman shawarwari da kuma cusa wasu daga cikin dattawan a cikin tafiyar domin samun ingancin tafiyar da kuma cimma abin da ake so a cimmawa zuwa gaba. Don matasan Najeriya suna da hope kuma suna da confidence akan duk abin da suka ɗauko. Musamman in aka duba cewa yanzu zamani ne ya riga ya canza. Akwai yiwuwar idan muka dage a matsayinmu na matasa, muka cire son rai, muka kau da kwaɗayi, to insha Allahu za mu kai ga matakin da muke so mu kai cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan maganar da na faɗi na cewar tazarar da ke tsakanin matasa da kujerar shugaban ƙasa tazara ce da ta kai kamar daga ƙasa zuwa sama, ba na faɗe ta ba ne don gwiwan matasa ta yi sanyi akan cewa kamar ba za su iya ba. A'a, na faɗe ta ne don matasa su ƙara buɗe wuta kuma a mai da hankali.
To comrade, muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba mu. Muna fatan yadda ka zo lafiya Allah ya koma da kai da lafiya.
To amin summa
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka muku wannan shiri na siyasar mu a yau. A madadin hukumar gona ta Kaftan TV dukan wato kan ba mu daman gabatar da wannan shiri, a sai kuma yin da suka sada mu da ku duka, a madadin su ni Yusuf Shehu dan mutanen Lakuri da shiri cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, a huta lafiya.